Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya ta daina kuka amma fa ta kasa samun natsuwa, sai Safa da Marwa take. Ta dubi Najib, ka kira daɗin ku ka sanar da shi. Momi da an bari mu ga yadda hali zai yi. Komai daga ya faru a sanar da shi zai dinga kasancewa cikin tashin hankali. To sannu, ka fi ni hankali da tunani ko? Ka fi ni sanin abin da ya dace. Najib, ka shiga taitayinka. Ka daina mujadala da ni, maza ka kira shi. Haka ya kiran nan ban daɗi. Daɗin nasa yana shiga Alhaji ya ce lafiya dai ko? Ba lafiya ba, mun ƙara komawa asibiti da Aisha. Jiki ya ƙara tashi. Subhanallah, kai al'amarin ummi ne yana bani mamaki. Ko ban gama abin da nake yi ba jibi zan dawo. Yarinya da safiyar yau a sallame ku. Yanzu a kuma komawa, Allah ya bata lafiya. Ya katsa wayar. Likita ne ya fito ya zo gare su. Ya ce sannunku. Yawwa, ku ne iyayen Aisha ko? Eh, mu ne, in ji Hajiya. To sai dai ku yi haƙuri, ta yi miscarriage na cikin da take ɗauke da shi. Yanzu haka za mu shiga da ita a yi mata wankin ciki. Yi gaba Najib ya dinga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baki lafiya kanwata. Ita ko Hajiya ta ce gwamma da ya zube, ai ko bai zube ba sai na ce cira jininka a jikin yata Usama. Ɗayan da aka samu ma kaddara ce. Shi ko Najib saboda takaicin maganar ta ya bar kusa da ita ya faɗa mata gaskiya ta hauro. Ya zauna kusa da ita zuciyarsa ta buga saboda kalamanta. Salim ya koma gida ya tadda abokinsa kwance ya daga idanuwansa sama yana kallon Silin. Ya yi sallama amma fa Usama bai ji ba saboda ya shiga duniyar tunani. Ya zauna kusa da shi ya ce Usama ina bai ji shi ba sai da ya taba shi ya ce Usama ya yi firgigit ya dawo. Ka dawo dama ina za ka san na dawo, ka ɗaura wa kanka abin da Allah bai ɗaura maka ba. A gaskiya abokina baka jin shawara. Akan ka aka fara rabuwa da mace? Ba fa akan ka aka fara ba kuma ba akan ka za a daina ba. Ka natsu, ka kasa natsuwa abokina, ka yi haƙuri. Shiga damuwa a yanzu dole tunda abu yana zafi zafinsa, cirewa rai lokaci guda ba mai yiwuwa ba ne, amma a hankali zan koma normal kuma kai ma za ka yi mamaki, amma yanzu a yi min uzuri. To shi kenan, na fahimce ka. Ni raina ce ba ta so ta dinga ganin ka a cikin damuwa. Ka yi haƙuri. Ran nan naka da wani lokaci za ta ga Usama yadda take so. To shikenan, ina gaggawar ganin ranar kuwa. Son za ka gani. Ya tashi ya zauna. Abokina, ya kuka yi da Najib? A gaskiya Najib namiji ne, yaro ne, amma fa ya fi sauran manyan dattako. Mun yi magana da shi cikin fahimta kuma wallahi bai baka laifi ba. Ya ce samun namiji tamkar kama da wuya, ya baiwa Aisha laifi da iyayensa. A cewarsa turbar da suka ɗaura ta ya san haka dole zai kasance a kanta. Daga ƙarshe ya ce na faɗa maka yana maka fatan alkhairi. To na gode abokina bisa abubuwan da kai min. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare. Ba komai, ka fi ƙarfin komai a wajena. To bari na wuce sai gobe na zo gaida madam. Abokina, yau ka koma ango. Na san sai an rama kari over. Ba dai ni ba, ka san abin da bai dame ni ba ko da shekaru zan yi ban yi ba. A faɗi gaskiya dai, gaskiyar kenan. A baya da ban yi aure ba ma ai na zauna, bare kuma yanzu da na yi. Ka san dole ka zo ka yi rakiya idan ba za ni ni kaɗai ba. To shi kenan, ai bari in ce ba zan zo ba, za ka gani a ranar 7. A baya ka ce min sai gobe za ka zo ganin madam. To abu ba a yi maka ta yanzuwa ba. Ba dole na ce haka ba. To na ji, a zo da wuri banda latti. Shikenan, gaskiya ta fara bayyana wannan zumuɗin har wani kar a makara. Ba ɗan zumuɗi na faɗa haka ba, na san halinka da African time. To ban yarda ba. Ni dai na san zumuɗi ake, idan ka ƙagara yanzu sai in je in ɗauko ta. In ce a bani matar abokina ya ce dare yayi nisa ba zai iya ba. Ni Salim na ƙagara akan mace sai dai ita, dan zaman da ta yi a gidansu ji take kamar ta dawo da kanta, amma ni tun ta tafi ko a jikina. Kaga bari na wuce gida yau kam ko aiki ban fita ba. Ina zuwa aiki ana ta kaiwa wa yake ta kaya. Suka yi sallama akan sai dare idan sun haɗu. Usama saitin Aisha ya nufa, yana shiga falo ya yi mamakin yadda falo ya koma, ya ce ƙazanta ba ta yi ba, ina ga wannan gyara da ɗakin ya samu tun da aka kawo ta.
Amarya, domin ne ke gyara ɗakin, duk gyara na ban taɓa yi kamar nasu ba. Kina mace ki ce ba za ki komai ba sai dai a yi miki. Aisha, kina da wuyar sha'ani, mai zama da ke sai an tona. Ke ba tsaftar gida ba, ke ba girki ba, wanka ma just kina yi saboda daɗin jikinki ne. Amma ba batun kwalliya da ado, kuma kayan kwalliyar akwai su ba babu ba. Na fita na ga 'yan mata an cika na dawo gida na same ki da ɗaurin ƙirji. Ba dan Allah ya so ni da shiriya ba zan iya faɗawa halaka saboda halayyarki. Aisha, ba kitso ba balle da matan ƙwarai za su gansu da shi ba. Ita ko kamshin nan da idan ka doso mace zaka ji a jikinta ba ka ji, kuma ba abun ba ne babu, akwai yin ne ba za a yi ba. Ya zo daidai shoe glass nata makarar da turaruka, ya ce a baya ba a gane kamannin shoe glass nan saboda dauɗa. Shin dan kwalliya ne aka yi sa ko dan a yi amfani da shi? Idan na je gidajen wasu kamshi ke harbar hanci na, idan kuma har na zauna a gidan to tabbas kayan da ke jikina ma sai kamshin ya ratsa ni. Amma na dawo gida na sabanin haka zan gani. Ya dinga zagaye ɗakin, Allah sarki, nan da wasu kwanaki za a zo a kwashe kayanki. Ɗaki ya koma empty, gida ya yi shiru. A gaskiya mutuwar aure da mutuwa bambanci kalilan ne. Wanda kuke kwana tare ku tashi tare, idan aka yi saki yayi nisa da kai. Yanzu hayaniyar ki ma ba zan ƙara ji ba. Jiya farwar haka a yanzu ina kallon ki, amma a hukuncin Allah yau kin yi nisa da ni, nisan da babu iyaka. Ya Allah ka bani ikon yin tawakkali. Usama ya shirya tsaf ya hau hanya, bai tsaya ko ina ba sai gidan Salim. Ya same shi bai gama shiri ba. To ga dai dan African time ya baka kunya. Ni a tunani na zan so in same ka a bakin gate sai dai mu tafi. Amma gashi baka gama shiri ba. To ai ƙarfe 7 da aka alƙarwanta bai cika ba. Minti nawa ya rage? Ai ku da ba ku African time kamata yi before time na alƙawari da aka yi da ku ku kasance ready. Na ji a yi min uzuri, nan da minti 5 zan gama, to ina jiran ka. Salim ya gama shirin sa tsaf. Abokina, wannan kwalliyar da kamshi duk na zuwa dawo da Salim Salma ne. Na daɗin kaina dai shikenan, dan na yi ado sai ya zama dan Salma na yi. Ko me zaka ce ni dai ka ce. Na dai san dan ita kai, to shikenan, ni dai na san kaina da Salma, ko ba Salma ni ma abocin kwalliya ne. To magana dai ya wuce, a hanzarta mu tafi. Ana son Salma ana kaiwa kasuwa, na san sirrin jan aji ne dai na maza. Gidansu Salma. Salim da Usama sun iso harabar gidansu Salma yayin da aka yi musu tarba cikin aminci. Abban Salma ya haɗa su dukkan su ya musu nasiha. Bayan ya gama nasihar ne cikin raha ya yi wa matarsa magana. Uwar gida sarautar mata, ko kina da abin cewa? Ni ko nake da abin cewa, domin ni ce silar haifar da wannan saɓanin. Na ban yi abin da na yi ba, da ba a taru a nan ba, amma kafin in ce komai zan yi wa ogana gyara, nan akwai point of correction a maganarsa. A duk lokacin da aka ce uwar gida sarautar mata, to ana expecting akwai amarya. Ni kuma na rufe ƙofa, yan labai na. Nan gaba as from today idan za a yi min kirari irin wannan sai a ce min amarya ta, uwar gida ta, sarautar mata. Kaga ba wacce za ta sare da kai, tunda na zama amarya kuma uwar gida a gare ka. Dukkan su sai da suka yi dariyar maganar. Alhaji ya ce to Malam Bahaushe ko zai kama ki, ashe kin canza masa hausarsa da ya gina. Ni ban canza masa hausarsa ba. Mutanen duniya duk za su iya faɗan yadda ya ce, amma bar da abban Salma. Daga nan ta durƙusa, ya mijina mai daraja, duk da na faɗa a baya ina neman yafiyar ka bisa kuskure da na yi, to yau ma zan mana ta kalmar ya wanda aljanna ta take ƙarƙashin ikonsa. Laifi mafi girma, dan Allah ka yafe ni laifin nan. Umma na baki min laifi ba ko kaɗan, kuma ba za ki taɓa zama mai laifi a gare ni ba har abada. Asali ma ni ne mai laifi a gare ki, kin ba wa ɗiyarki umarni ta yi biyayya a gare ki, kamata yayi na fahimtar da ita hakan da ta yi ba daidai ba ne, ba in turo ta gida ba kai tsaye ba. Saboda haka ni dama ke ba mai laifi ba ce gare ni, ni ne nan mai laifi a gare ki. Don haka ɗanki kansa a ƙasa yana neman yafiya. To na gode ɗana, shaida wa zuciyarka ni na yafe maka duniya da lafiya ɗana. Alhaji ya ce alhamdulillahi da kuka fahimci junanku, haka ake so idan aka samu saɓani to a sulhunta, domin shi sulhu alheri ne, yin sulhu ne ya haɗa mu a nan. Allah ya wanzar mana da alherin da ke cikin sulhu a zaman mu nan da muka yi. Duk suka haɗa bakunansu da cewa amin. Daga nan Alhaji ya koma ga Salma. Salma, ina son ki bani aron kunnuwanki. Wa'azi sosai ya fara yi mata. Ya ce ki bi mijinki domin aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar shi. Duk abin da ya miki ki yi haƙuri, domin kuwa kowa haƙuri yake yi a gidan mijin shi. Kina ji na? Ta ce i abba. To yanzu a gaba na ki durƙusa ki ba wa mijinki haƙuri tare da alƙawarin ba za ki kuma saɓa masa ba. Sannan ki yi alƙawari hukuncin da aka zartar akan ki za ki yi biyayya daidai da leƙe ba za ki ba.
Miƙewa ta je gaban Salim ta durƙusa ta fara magana tana kuka. Ina zubar da kwallata a gare ka ne saboda tsantsar nadamar da na yi bisa abin da na yi, sannan ina kuka ne da na tuna na fita ba tare da izinin ka ba. Yau idan da na mutu a hanya, wacce kalmomi na tanada da zan faɗa wa Ubangiji na idan ya tuhume ni? Ya zan yi na nemi gafararka bayan bana numfashi? Idan ka yafe min, ya zan yi na san bayan kunnuwata ba sa ji da hakan bai kasance a gare ni ba? Ka yi haƙuri ka gafarce ni mijina. Na yafe miki matata duniya da lahira. Dama ni daidai da saƙon ban ɗauki laifin da kika yi min a matsayin laifi ba. A take a ranar na yafe miki, kawai na ɗau matakin da na ɗauka akan ki ne don ya zama darasi a gare ki, sannan ki san abin da kika yi kuskure ne. To alhamdulillah kin gane kuskuren ki kuma kin yi nadama. Insha Allah ni ma na yi alƙawarin baki kulawa, sauke dukkanin haƙƙin ki da ya rataya a wuyana. Za ki samu kulawa a koyaushe. Allah ya sa aurenki ya tsintar da ke ga wuta. Allah kuma ya sa ke ce matata a aljanna. Kuma wannan abin da ya faru a gare mu kamar mun tunatar da waɗansu da ba su da ilimi ne akan sanin miji shine ke da iko da matarsa sama da iyayenta. Kin ga wanda bai san da hakan ba yau sun sani ta dalilin mu. Idan aka yi sa'a suka yi aiki da shi domin samu lada. Usama abubuwan da ya wakana a idan shi ya bashi mamaki, a zuciyarsa yake magana duk da gidanmu shi ma gidan tarbiyya ne, amma tsarin gidan nan ya burge ni. Ashe Salim ma burgar banza yake yi min, yana ji da matarsa, aiko dole ya ji da yarinyar nan don yar aljanna ce. Kaga yarinya akan ƙaramin laifi da ta yi wa mijinta har da kuka tana zub da hawaye a durƙushe, duk saboda ta samu yafiya irin laifinta. Idan za a haɗa da laifukan Aisha nata zai zama kyautatawa ne saboda tsabar munin laifin Aisha. A duk lokacin da zaka haɗa wasu laifukan da nata, to laifinta yana dasa shi sauran laifi, kaga kamar ba laifi ba. Aisha ko za ta mutu a ƙara dawo da ranta duniya, bana tunanin za ta nemi yafiyata, ko da a tsaye ne balle a durƙushe har da kuka. Tsawon zama da muka yi da Aisha bakinta bai taɓa furta neman yafiya a gare ni ba. A gaskiya abokina ka dace ka samu rabin duniya. Dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda Allah ya azurta shi da mace ta gari to ya samu rabin duniya. Ni kam a zaman aure sai dai na ce na rako wasu mazan duniya. Mai rai baya fidda tsammani. Allah ne ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku cire tsammani daga rahamar Allah. Salim ne ya katse masa tunani, aboki kayi shiru. Habba wannan tunanin da na hane ka kake yi ba. Ina ba shi ba ne, to menene? Ka bi ni bashi, a duk lokacin da muka haɗu zan faɗa maka a nan. Salma ta tsoma baki, na gode ba a so na ji ko. Kanwata wallahi ba haka ba ne. Salim ya dube ta ya ce, ai duk lokacin da ya kinkisa min a kunnen ki to shikenan my royal highness. To sunayen sarakuna ne ake kiransa da shi, to aini shine sarki a gare ni, yafi sarkin garinmu, yafi sarkin musulmai a gare ni. Kaga dole na ambace shi da sunan nan. Da kyau masoyan asali, inji Usama. Shi dai Salim bai ce masa kanzil ba a maganar. Ila ya ce bari mu biya restaurant mu sayi abin da za mu ci. Haka suka yi. Usama ya so Salim ya ijiye shi a gidansa, ya ce ina gida za mu. Motar taka da ka bari wa za ka yi da ita? Wannan mai sauƙi ne. To ban yarda ba. Sai ka kai ango da amarya ɗakin su. Ko ka taɓa ganin inda aka bar su suka kai kansu da kansu gidansu? Ban taɓa gani ba, amma waɗannan ango da amarya ina so su fara. Ba za mu fara ba sai an yi mana wannan al'adar. Haka kawai ni nake driving, ni na san inda zan kai ka. Idan muka je ka cika cikin ka ka koma gida. To ko ka tabbatar idan na je gidanka sai ka yi rakiya har gida. Ina ka taɓa jin ango ya yi rakiya? To yau za a fara a kanka. To shi kenan ma runguɗa har da madan. Wannan na nufin kenan ka karya alkawarin shekara ba fita da kanka ba ita ba. Salma ta ce ai shi idan har ya manta ni da aka kafa wa dokar ina sana ba zan karya ba. Salim ya so ƙiyarsa. Sun je sun yi sayayyar abin da za su ci sun iso gidan Salim yayin da mai gadi ya buɗe ya suka shige. Salim ya yi fakin suka fito daga cikin motar suka nufi falon baki ɗayansu. Bayan sun shiga ne Usama ya kunna gandun kan yan NEPA ba ku kyauta ba da kuka ɗauke wutan nan. Yau zafi nake ji ga mai ba mai a janareto ban saya ba. Kar ka damu mijina, zan kasance mai kawar maka da zafin da kake ji. Zan kasance mai maka fifita har sai ka ƙosa dan kanka. Usama ya katse ta. To ai a mota da na bari a gidanka akwai mai. Ka ɗauka ka yi amfani da shi. Salim ya ce ba za a yi haka ba. Kai kuma da me za ka yi amfani? Ni lamarina mai sauƙi ne. Ina ma ga yana da yawan da za ku iya amfani da shi har ni ma na yi. Salma ta ce ka gaba shi na yau na samu ɗan ladan da na jima ban samu ba. Daga mijina Zan masa fifita iya adadin bukatarsa. Kai ba zan ɓoye muku ba, cewar Usama, rayuwarku na burge ni. Yau ido na yayi kallo kuma har yanzu kallon yake yi. Kai yaya Usama, kai ma ka gani kuma ban san zolaya fa. Kai bari na je na shirya shalelan maza na cire masa kaya mai nauyin nan da ke jikinsa, yana fa ƙara masa zafi. Ta ja hannun mijinta sai bedroom. Shi ko Usama ya sake baki yana ganin ikon Allah. Matan nan fa ta sumar da ni a tarayyar mijinta da ke, ya kamata na ba su iska. Bayan sun isa bedroom ne ta ce zauna a nan, ya zauna, ta riƙe hannunsa ta sumbata. I miss you honey. Ta cire agogon da ke makale a hannunsa ta ijiye a gaban mirror. Ta nufi wardrobe ta ciro kaya marasa nauyi ta feshe su da turare. Ta taho gare sa bayan ta durƙusa ta miƙa hannayenta jikinsa domin cire masa button na kayan da ke jikinsa da shike ƙananan kaya ya sanya. Bayan ta cire maɓallan ne ta dinga shafar ƙirjin nasa tana wasa da gashin da ya kwanta a wajen. Wannan waje sun jima da yi min nisa, gashi yau sun zo gare ni. Tashi suka yi, ya riƙe hannunta suka fito falon. Usama ya ce kai na fa shiga haƙƙin ma'auratan nan. Na fa hana su rawar hantsi, ya kamata na yi sallama da su na bar su su wala su shakata. Ni ba ƙaramin yaro ba, na fahimci suna cikin shauƙin kasantuwar junansu. Wajen 15 minutes suka yi a canza kaya. Salma ce ta katse tunanin da yaya a yi haƙuri, abokinka ne ya dinga yi min ta taɓara. Duk kayan da na ciro masa sai ya ce ba shi ba, sai da na cire kayan wardrobe gaba ɗaya da ya ga wannan ya ce shi yake so, sai isa ka ji mun daɗe. Yanzu haka kaya ga su a shirye a gado ban mai da su ba. Ai gwamma ya yi taɓarar, yana da wacce zai yi wa taɓarar. Ya miƙe, ni kam zan wuce. Salman ya ce baka isa ba, baka ci komai ba ka tafi. Ai na ɗaura gona idan na tafi na ci. Salma ta ce yaya Usman, dare fa bai yi ba. Kin ga karki damu, gobe zan dawo, akwai hira ta musamman da za mu yi. To ni dai ba hakan na so ba, amma tun da hakan kace Allah ya kai mu goben. A gaishe da Aisha kuma ka ce ina son abu mai daɗi mai yaji yaji. Salim ya ce sarkin kwaɗayi, to ba za a bayar ba. Abu za ka shiga tsakanina da ƙawata ko baka isa ba, mun fi kusa kuma idan ta aiko bani baka kwalilanka. Shi dai Usama bai ba su amsa akai ba. Ce musu ya idan na biye muku za ku sa na kwana gidan nan. Na yi gaba, Salma a kula min da aboki, Allah ya ƙara haɗa kawunan ku, na bar ku lafiya. Yayi gaba yayin da Salim ya mara masa baya yana tsokanar Salma. To fa na tafi sai jibi. Ka isa da ko na biyo ka. Ya fice ya tarar da Usama a bakin motarsa, dama da motarsa ya zo da za su je gidan Salma, ya bari a gidan suka hau na Salim. Buɗe but nasa ya jawo galin ya ce to a cika janareton da mai a ji daɗin harka. Kai da baban son haka fa. Ni na faɗa maka abin da kake magana a kai ba damuwa na bace. Na ga alamar haka a tattare da kai, saboda haka ne ma yau nake so ka taya ni kwana, ka tambayi madan idan ta amince ai ba matsala. Haske suka ga ya dabaibaye gidan, tabbacin nefa sun kawo wuta. Salim ya ce alhamdulillah, amma ba kun burge Usama. Ya ce ai yanzu nefa na ƙoƙarin ba da wuta. Ba laifi. Wayar shi ya ji na ringin, da ya ɗaga Usama ya ce to Najib, ko lafiya kirawar haka? Ya yi fikin bayan sun gaisa ne ya sanar da shi Aisha ta yi miscarriage, a yanzu haka tana gadon asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya hakan ya faru? Wallahi ina faɗa wa Umma sanadin rabuwar ku a tunanin mu ta yi barci. Muka keɓance, ashe ta biyo mu ta laɓe, tana gama jin hirar mu ta zube a ƙasa. Inna lillahi shine kalmar da yake tunanatawa da ya katsa wayar. Salim ya ce aboki lafiya? Wallahi Aisha ta yi miscarriage na cikin da take ɗauke da shi. Shi ma inna lillahi ya furta ya dafa goshin nasa. Ka yi tawakkali, haka Allah ya so. Ƙwalla sun cika idanuwansa. Salim na zubawa cikin nan soyayyar duniya baki ɗaya. Yanzu kuma na rasa ni kam wanne irin jarabawa ce haka. Daga wannan sai wancan, menai ne? Salim ya rufe bakinsa. Ya isa haka, kar ka raunana imaninka. Kai kana da ɗan ma ka gode wa Allah, ni shekarar mu 5 ko miscarriage Salma ta yi ai zan ji daɗi. Amma duk da haka bana butulcewa Allah akan rashin haihuwar, kuma kullum ina roƙonsa kuma ina tsammanin samun haihuwar daga gare sa. Duk wanda Allah ya jarabta ka to yana so ya auna imanin sa ne. Na karɓi jarabawar nan. To ya ce masa, suka yi sallama da juna ya shiga motar sai ya nufi gida. Bayan ya koma ya tarar wannan Salma a tsaye ƙiƙam. Ko lafiya na gadiye haka? Baka ma san laifinka ba ma kenan. Tana magana ne cikin shagwaɓa. Gimbiyar mata, a yi haƙuri na daɗe ko? Imana wallahi da ina shirin biyo ka. Kai ni da na zo tattara kaya ya ce na je mu kwana, ashe ma.
Ma tafi tare su ba mu ɗaki ɗaya. Ya tuntsire da dariya ya ɗaga ta ya sanya ta a kafaɗa. Wato dan ka gani ban da ƙiba shine kake juya ni kamar bebin roba ko? To zan je na sha shaka fashe ka gagara ɗauka ta. Ai ko giwa kika zama ba za ki gagara ɗauka ba. Bai sauke ta a ko ina ba sai gado. Ta ce ba mu da ci komai diye, wa yake ta wancan yunwar to? Ko ba shi za a rayu. Amma wannan yunwar idan ta kama mutum idan bai kashe yunwar ba zai iya halaka. Ni na san kin fi ni kishirwar wannan abu, kawai dai na fi ki nunawa ne. Saboda haka yi min shiru, idan kuma kin Musa sai na tattara na je gidan Usama, kuma ni kaɗai baki. Yi haƙuri, na yarda da maganar ka. To gaskiya dai ta fito. Ya miƙe, ni fa ban gane da wannan kayan jikin naki ba. Ya ɓoye min komai, ya buɗe wardrobe ya fito mata da wasu kaya. Ya ce to a sanya min waɗannan. Ta karɓe su ta sanya, ko kefe yanzu zai fi daɗin sha'ani. Ya ɗaura ta bisa cinyoyinsa yana shafar hannun ya ce ni kam kullum ba a rabuwa da lalle ne, kullum fa kina cikin lalle. Ai dole na kasance a cikin lalle akwai da yaushe. Ka san amfanin lalle ko ga mata? Yana da kyau sosai. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane